Shi yasa Allah subhanahu manzo Allah ya ce wasilul arhama, jama'a mu sadar da zumunci. To yau ko in muka duba, sadar da zumuncin kuma ba shi yau. Idan ka ga yau ana sadar da zumunci da kai, kana da kuɗi ne. In baka da kuɗi, ba a zumunci da kai. To zumunci ko wani abu ne, lokacin da Allah ya halicci zumunci tana ƙarƙashin al'arshin Allah. Sai Allah subhanahu wataala zumunta ce, ya Allah, wanda ya sadar da ni, Allah ka sadar da shi ya samu aljanna. Wanda ya yanke daga bari na, Allah ina roƙonka ka yanke daga barin mai shi. Sai yasa waɗanda ke yanke zumunci suna ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Idan muka duba cikin Qur'ani kamar suratul Muhammad, Allah ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ama absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Allah ce shin kuna fata idan an kai kiran ku ku zo ku sadar da zumunci, kuna gudu, kuna ja da baya, ba ku son ku zo ku haɗu ku yi zumunci? Allah ce to wa'annan su ne wa'anda Allah ya la'ance su, ya tsire musu albarka. Afala yatadabbaruna alquran, shin ba mu kula da alqur'ani ne ko cikin zuciyarmu akwai murfi ne? Sai sa jama'a, wannan zama zama ne wanda yake yana da muhimmanci. Ku lura, kowane shekara sai Allah ya kaddara in zo in zauna da ku. Ba komai yasa ba, saboda in zo in sadar da zumunci na da ni da ku. Da yawa daga cikin ku ban san ku ba, ba ku san ni ba, amma sadar da zumunci ya sa yau mun san juna, mun zama ƴan uwan juna. Yau kakanmu Ladan, tabbas wannan zama zai zamo mai riba da guziri a inda yake, zai samu wannan guzirin, saboda ashe bayan Ladan bai lalace ba, an haɗu ana sadar da zumunci. Jama'a, ba abin da ya fi zumunci kamar irin wannan lokaci. Ba wai she kuma wani lalura munasaba ya zo sannan da mu tashi mu ce da mu zo mu yi zumunci. In ana nan ana nan, kwana ɗaya, kwana biyu, jama'a, ko da ma ba a zo ba, waya a ɗauki waya: "Hajiya, kina lafiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Hajiya, na gode." Amma ji muryan juna kurum, wallahi an sadar da zumunci. Sa jama'a, babu abin da ya fi zumunci a duniya. Yau kuma shine abin da yawanci 'yan uwa duka an ka zubar, an ka watsar. Kaga gida ya lalace, uba ya mutu ya bar gida, komai ya lalace saboda babu zumunci. Kowa na gwada ai na riga na isa, na yi gini na, ni na koma, wannan ya koma, gida ya rushe. Sai sa wannan babban hasara ne. Jama'a, ku bari mu sadar da zumuncinmu. Annabi ce idan muka yi haka za mu shiga aljannan Allah da rahaman Allah.